Bintalo, wallahi kulelan kulelan ki Bintalo, Allah wallahi kin kan kinan gurin. Ni dai sunana Mai Nasara Abdulsalam, wanda aka fi sani da Malam Kabiru, amma a can Daɗin Kowa. To da zaran muka je yin wannan aikin, to da zaran shi mai bada umarni, ma'ana darakto, ya ce ga abin da yake so kai dace action ɗin, sai in yaka in ce wallahi tallahi kaga wallahi wallahi alawiya Allah wallahi kulelan kulelan ki kuma wallahi bari in ga Allah wallahi na taɓa takawa in ga maka tun da kaɗan kan ji ba in ga maka na taka da kafa ta cikin garin Malumfashi da kawar na ta dai noman halaliya ta ayi kan na samu za ki zo kin mun bukulu. To ina fata ka gani. Wallahi na samu nasara ga ta nan mai yawan gaske, sai dai godiya ga Allah, domin kuwa ni ɗin nan wanda yake ba ɗan kowa ba, to saboda wannan role ɗin da nake sai ka na je na shiga wurin da yake da kuɗi baka isa ka shiga wurin ba saboda alfarma wannan sana'a da nake. Wallahi babu ɗaya. Ni kaina wannan ma lokacin da aka zo za a yi wannan harkokin wannan dramar, ba na manta na dawo daga Abuja da yamma misalin ƙarfe 3 ne. To wani wanda zai role ɗin Malam Kabiru sai yake ce min ai an buɗe wata sabuwar tasha da Allah ya raka shi zai je su audition. Sai na ce musu wallahi ni na kici ba inda zan je, ce wallahi sai ka raka ni. Na ce musu tashi mu tafi tun da ka riga ka yi rantsuwa. Haka muka tafi, muka je shi ya shiga, ni aka ma hana ni in shigo. Sai bayan ya shiga ne ya je can ya shaida musu cewa ai su biyu suka zo. To shine aka ba da idan na shiga, na je na samu wuri na zauna, ni ma ina dai kallon su. Ce zo, sai na je sai aka ce man yanzu kai makaho ne, in ka je kasuwa kana bara ya za ka yi? Kawai sai na zo sai na kama, sai aka ce shikenan shikenan je ka. Kawai sai gashi suka bugo min waya wai je ba su signing contract da me. To ka dai je ni dalilin da ne wannan. To ita rayuwa ga baki ɗinta, ko kana wani role ko baka wani role, to dama tana tattare da ƙalubale. Alhamdulillah ne tun da na fara wannan ban taɓa haɗuwa da wani ƙalubale wanda zan zo in ce ya ɓata min rai ba. Illa dai wata rana wannan abin da ya faru, a na ɗan je da wani banki da ɗan yi wasu 'yan harkoki nawa, wata mata ta sauko a mota ta yi ta man ta tukunduma min zagi. Wallahi zagin har da irin mai ake ta na tsaman nama teman. To amma ƙarshe da aka fahimtar da ita sai ga ta dawo tana ta faman bani haƙuri, har take neman mai hoto. Da ce a ba za a yi hoto ba, a ba ko wallahi. Ita abin da take gani ai abin da muke ɗin to da gaske ne, haka nan abin yake. Kuma wannan ni abin da ta min sai ya ƙara ƙarfafa min gwiwa na tabbatar a to ashe saƙon da muke yi yana isa ga inda muke so ya je.
Kamar wani saƙo ne kake yi a Daɗin Kowar?
Masha Allah, ina nuna saƙon mutum ne wanda Allah gashi ya ba gashi mutum bai da ido, amma kuma ya zo ya takura ma gidansa, ya hana gidansa sakewa. To saboda kaga irin wannan rayuwa kuma in reality da gaskiya kan tana aukuwa.